Akwai wanda suka kalle ni su gaya mana, akwai wanda dan Muslim Muslim ne daga wata jiha ya kira ni ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, in sun ci zaɓe ire-iren mu duk sai sun kame mu, wallahi sai an tsatsame mu, sai an ɗauke mu. To mu da muka yi wannan, abokina daga Sokoto har ɗaure shi sai da aka yi, aka je har Sokoto aka kamo shi, aka rufe idonsa, Sheikh Sunusi Asadus Sunnah Amore, aka ɗauko shi aka kawo shi Abuja nan sama da sati 2 ko 3 yana tsare, duka akan mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Amma zuwa yau ko jaje bai taɓa haɗa shi da Atiku Abubakar ba, shekara 3. Mu ɗin nan da muka ɓata sunanmu, na riƙe ƙungiyar Atiku One Nigeria a nan FCT, ni ne coordinator ta. Sai da na zagaya 6 area council da muke da su a Abuja, na kafa structure, na kafa wato ainihin tsari da komi na shugabanci a local government guda shida da muke da su. Amma ba mu da matsayin da tun daga lokacin da aka faɗi zaɓe zuwa yau a kira mu a ce an ga abin da kuka yi, kun taimake mu, kun taimaki al'umma, kuma kun yi don kishin al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba a yi wannan ba. Babu wani abu da ya taso munasabar azumi ko munasabar sallah a ce ga wani abu daga Atiku Abubakar a raba wa al'umma ko mabukata. Babu. Ba wani abu da muka iya hangowa muka ga ya kamata a ce mai girma Wazirin Adamawa ya kai gudunmawarsa guri kaza ko kaza. Duk wanda ma kake da alaka da shi, shi kuma yake da alaka da Wazirin Adamawan, ya yanke alaka da kai saboda sun faɗi zaɓe. To irin wannan kake tunanin irin su Albayan su fito kuma su ce wai su zo su tallata shi, wai shi ne da shi da Tinubu akwai bambanci? Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ni a fahimta ta, ni a gurina da na yi tafiyar Atiku, na san waye Atiku, na yi jam'iyyarsa, na kuma tallata shi akan mimbari na, kuma na yi aiki tukuru a ƙarƙashin ƙasa. Na rantse da Allah ban san bambancin da ke tsakanin Atiku Abubakar da Tinubu ba. A gurina dukkan su abu guda ne. Duk abin da Tinubu zai iya yi, wallahi Atiku zai iya yi. Duk abin da Tinubu ya gagara yi, ina da yaƙinin wallahi ko Atiku ba zai iya yin sa ba. A wannan wani tsokaci ne nake so in yi ƙarƙashin huɗubar da na gabatar a ranar Juma'a. A ta ɗanta da ƙura da kuma cece kuce. To ina son in yi magana a huɗuba, na yi magana tsantsa wanda ta shafi addini Musulunci da kuma wato ainihin matsayin Musulunci a gurin mu musulmai. To amma 'yan siyasa, musamman 'yan opposite, sai suke ganin kamar mun fito ne ƙarara mun tallata abin da ya shafi wato ainihin jam'iyyar da take mulki, wanda shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yake magana a kai, ta abin da ya shafi gwamnatin Muslim Muslim. Na faɗa akan mimbari, rashin fahimta ne ta mutane, cewa Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ba APC ba yake talla ba, kuma ba tallata APC yake ba. Shi ra'ayinsa na Muslim Muslim yake tallatawa kuma yake karewa. Wannan ita ce matsayarsa. To inda matsalar take shine, su kuma 'yan opposite sai suke ganin kamar yaƙarsu ake. Babu wanda ya hana kai ma ka zo ka tallata ɗan takararka. Amma bari mu yi magana ta siyasa. Duk wanda ya san ni a 2023, kowa ya san irin yadda muka tsaya tsayin daka wajen yin gwamnatin ko kuma wato ainihin tafiyar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ina son zan yi magana akan waɗannan 'yan takarkarin gaba ɗayansu. Dole ne dai a yi maganar siyasa, ko malami ya yi ko kar ya yi, dole za a yi maganar siyasa, kuma za a yi siyasa. Siyasa ko ka yi ta ko ta yi ka, ɗayan abu biyu nan dole ne. In ba ka yin ta, ita tana yin ka, dan dole za a zaɓi shugaba kuma ya jagorance ka, ya yi abin da kake so ko ba ka so, kuma ba yadda ka iya, ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba. In mu zo mu kalli waɗannan 'yan takarkarin guda uku da muke da su, Peter Obi, Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu. Mu dai yanzu a arewacin Najeriya ba yadda za a yi mai lafiyayyen hankali ka ɗauko masa tallan Peter Obi a Najeriya ya dangwala ma Peter Obi. A irin wannan ra'ayin na Peter Obi da ya fito ƙarara yake nuna wato ainihin ra'ayinsu na Biyafara, yake goyon bayan shugaban 'yan ta'addan Biyafaran nan wanda sun kashe Bahaushe, sun kashe Musulmin da su karan kansu ba san adadinsa ba. Kaga irin wannan dama a samu wani ya ɗauko tallansa a arewacin Najeriya, dama wannan ganganci ne da kuma haɗari. Shi sa ko su 'yan Biyafaran ko su 'yan Peter Obin, za ka ga ba sa iya fitowa su tallata shi. Wannan kenan. Sannan na biyu, ka zo kan shi Atiku Abubakar. Mu dai Atiku Abubakar shi muka yi a 2023. Waɗanda yau suke sukar Muslim Muslim, suke wato ainihin cewa wannan gwamnati sai sun ruguza ta, sai sun ɗau alwashin sai sun ruguza ta. To su ne fa a wancan lokacin, kamar Malam Murtala Asada ya faɗi wasu maganganu a cikin satin nan, wasu masu kyau ne kuma ya kamata a yaba mai. Da ya zo kan maganar 'yan adawa, sai yake cewa su karan kansu 'yan adawar kamar ba su shirya kayar da wannan gwamnatin ba. Sai ya ce yanzu irin sansanin da ake da su na gudun hijira a ƙasar nan, don Allah wanne sansanin hijira ne, wanne sansanin gudun hijira ne kaji Atiku Abubakar ya je ya ziyarci waɗanda aka kashe wa mazaje, 'ya'yan da amayan marayu, ya ɗau abinci da kuɗi ya ba su? Duk Najeriya ko arewacin Najeriya, wanne sansanin 'yan gudun hijira kaji Atiku Abubakar ya taka kafa shi ya je? Inda zai je ɗin, zai girgiza gwamnatin adawa, zai sa ta yi, gwamnati take mulki zai sa ta yi, amma shi ma bai yi ba. Shi yasa ni nake ganin to ina son mutane su zo su nuna mana meye bambanci tsakanin Atiku da Tinubu. Kowa yi bayaninsa. Yadda Tinubu yake da careless kamar yadda ake zargi akan matsalar tsaron da ya gada, to shi ma Atiku haka yake careless, domin duk da yake cewa bai da kujerar mulki, kowa a Najeriya ya san Atiku Abubakar mai arziki ne. Duk Najeriya kowa ya san Atiku Abubakar shahararren ɗan kasuwa ne. Ana nufin Atiku Abubakar bai da dukiyar da zai iya kai gudunmawa sansanin 'yan gudun hijiran da ke Katsina, sansanin 'yan gudun hijiran da ke Zamfara, sansanin 'yan gudun hijiran da ke Sokoto da sauran jihohin nan na arewaci inda ga 'yan gudun hijira nan sun yi katutu? Ana nufin bai da abin da zai iya kaiwa a matsayin shi na mai neman mukami don mu ga cewa ya ɗaura wani abu da na ɗan ba da yake nuna in ya hau Allah kaɗai ya san irin gatan da zai musu? Bai da arzikin da zai yi. Amma muna ganin wasu 'yan kasuwa suna kaiwa, muna ganin wasu masu mulki. Inda ko a kwanan nan Abdulaziz Yari kusan tirela goma goma ya kai kowanne sansani na 'yan gudun hijira a ƙasar nan. Su waɗannan 'yan adawan ba su da arzikin da za su yi? To ya kamata duk wanda ya fito zai ce ba za a yi Muslim Muslim ba, to ya fito ya faɗi kuma wanda za a yi. Shi ne na ce in an samu annafi dole a samu al'isbat. Ba ka goyon bayan Tinubu, ba za ka yi gwamnatin Tinubu ba, Tinubu bai cancanta ba, Tinubu bai warware matsalolin da ake fama da su ba, to waye kake da garanti, kake da yakinin zai warware? Ka zo ka faɗa mana shi, sai mu ɗora su a faifai. Mu dai mu muka yi Atiku a 2023, amma tun daga wancan lokacin zuwa yanzu sai da ta kai ni akan Atiku a nan garin da nake rayuwa, wallahi akwai 'yan Muslim Muslim, 'yan APC da suka kalle ni suka ce wallahi in sun ci zaɓe, billahi allazi la ilaha illa, sai na bar garin nan, sai sun kore ni. Yau da yawan waɗanda suka yi wannan maganganun yau su ba sa cikin garin. Akwai wanda suka kalle ni suka yi wannan, akwai wanda dan Muslim Muslim ne daga wata jiha ya kira ni ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in sun ci zaɓe ire-iren mu duk sai sun kame mu, wallahi sai an tsatsame mu, sai an ɗauke mu. To mu da muka yi wannan, abokina daga Sokoto har ɗaure shi sai da aka yi, aka je har Sokoto aka kamo shi, aka rufe idonsa, Sheikh Sunusi Asadus Sunnah Amore, aka ɗauko shi aka kawo shi Abuja nan sama da sati 2 ko 3 yana tsare, duka akan mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Amma zuwa yau ko jaje bai taɓa haɗa shi da Atiku Abubakar ba, shekara 3. Mu ɗin nan da muka ɓata sunanmu, na riƙe ƙungiyar Atiku One Nigeria a nan FCT, ni ne coordinator ta, sai da na zagaya 6 Area council da muke da su a Abuja, na kafa structure, na kafa wato ainihin tsari da komi na shugabanci a local government guda shida da muke da su. Amma ba mu da matsayin da tun daga lokacin da aka faɗi zaɓe zuwa yau a kira mu a ce an ga abin da kuka yi, kun taimake mu, kun taimaki al'umma, kuma kun yi don kishin al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba a yi wannan ba. Babu wani abu da ya taso munasabar azumi ko munasabar sallah a ce ga wani abu daga Atiku Abubakar a raba wa al'umma ko mabukata. Babu. Ba wani abu da muka iya hangowa muka ga ya kamata a ce mai girma Wazirin Adamawa ya kai gudunmawarsa guri kaza ko kaza. Duk wanda ma kake da alaka da shi, shi kuma yake da alaka da Wazirin Adamawan, ya yanke alaka da kai saboda sun faɗi zaɓe. To irin wannan kake tunanin irin su Albayan su fito kuma su ce wai su zo su tallata shi, wai shi ne da shi da Tinubu akwai bambanci? Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ni a fahimta ta, ni a gurina da na yi tafiyar Atiku, na san waye Atiku, na yi jam'iyyarsa, na kuma tallata shi akan mimbari na, kuma na yi aiki tukuru a ƙarƙashin ƙasa. Na rantse da Allah ban san bambancin da ke tsakanin Atiku Abubakar da Tinubu ba. A gurina dukkan su abu guda ne. Duk abin da Tinubu zai iya yi, wallahi Atiku zai iya yi. Duk abin da Tinubu ya gagara yi, ina da yaƙinin wallahi ko Atiku ba zai iya yin sa ba. Da haka ni abin da nake cewa, sannan su kuma waɗannan malaman da kamar yanzu shi Fadilatul Sheikh Malam Murtala, shi ne fa ya ce Atiku Abubakar ɗin shi ya kaso, shi ya ɓata, shi ya ka yaƙi shari'a. Haka ya faɗa a 2023, a lokacin da mu muke kare Atiku, mu muke goyon bayan Atiku saboda nuna matsaloli da abubuwa da suka shafi Bola Ahmad Tinubu. Da ya zo yana ƙoƙarin bawa Tinubu kariya da kuma sukar Atiku, ya ce Atiku nan su suka yaƙi shari'ar da Yarima ya kawo. Atiku nan shi ya ce Ƙur'ani izifi 80. Atiku nan shi ya ce kaza. Babu ƙage da sharrin da ba su fito sun faɗa kan Atiku ba. A yanzu haka ma gashi yana ƙara maimaitawa cewa Atiku duk abubuwan da ake na ta'addancin nan, wanne guri da ake kashe mutane ka sani Atiku Abubakar ya taɓa takowa ya zo yawo mutane jaje, ya zo ya jajanta musu, ya zo ya nuna alhini da abin da yake faruwa? In akwai, a zo a nuna mana bidiyon da audio, ballantane ya ɗau kuɗi ko gudunmawa ya bayar. To mu abin da muke so, mu har yanzu ba mu kai cewa a zo a zaɓi Bola Tinubu ba, ko a yi wani ko kar a yi wani, amma wannan da suke fitowa suke sukar Sani Yahaya Jingir dan yana da ra'ayin Muslim Muslim, to shi ya faɗi fahimtarsa. Mu abin da muke so, kai ma idan ka zo a naka bayanin, kai ma sai ka ce to kar a yi Muslim Muslim, sai ka ce ga kuma wanda za a yi. Malam Sani Yahaya ya faɗi matsayarsa, Muslim Muslim ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu da kuma mai girma Kashim Shettima. Kai kuma yanzu in ka zo sai ka ce a yi wane. ‘Yan takarkarin nan dai an riga an fitar da sunayensu. In ka zo ka kore Tinubu da Kashim Shettima, to sai ka zo ka faɗi naka, kuma ka faɗi dalilan da naka suka fi Tinubun da ke kan mulki. Shikenan, bas, magana ta ƙare. Amma ka kore wa mutane kuma kai baka faɗi kowa ba, baka ce a yi kowa ba, to wannan ka wawantar da tunanin mutane. Mu wannan shine abin da muke magana a kai. Ka wawantar da tunanin mutane. Ba za a yi wane ba, eh mun ji, to wa za a yi? Sai mu auna wai meye bambancin wane da wanan nan, da wanda yake watsi da mutanensa da masoyansa, in ya faɗi zaɓe ba zai ƙara neman su ba sai wata shekara ko sai wani zaɓe, da wanda kuma yake jawo naku kullum, yake jawo mutanenku. Ita siyasar nan fa ta duniya, a duniya ake yin ta, a kuma duniya za a bar ta, kuma duniya ake cin ribar ta. Tsarin 'yan takarkarin nan dai da ake ganin suna da haske yanzu guda uku ne, ƙwara uku ne. Muna da shi Tinubu a matsayinsa na shugaba wanda yake kai, muna da Peter Obi a jam'iyyar NDC, muna da Atiku Abubakar a jam'iyyar ADC. Waɗannan su ne shahararru guda uku. Don Allah, wanda duk zai fito ya ce kar a yi wane, to don Allah ya fito ya gaya mana wa za a yi a cikin ukun nan, kuma da dalilai. Sawa'un wannan wanda zai maganar cikin malamai yake, ko cikin 'yan siyasa, ko cikin 'yan adawa ko kaza. In ka ce a yi wane, to ka faɗi dalilanka. In ka ce kar a yi wane, shi ma ka fito ka faɗi ra'ayinka da dalilanka. Allahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.